Ina zaman zama na, sister na ta ce, "Zo ki raka ni kasuwa, sister." Na tun daga nan muka tashi, ba mu muka yi birki ba sai Orange Market, muka sayi kifi. Nan kuma mun ga me rake ne, muka tsaya muka ce ya ba mu ruwan rake. Nan na dawo mota na ce, "Sisto, ba zan iya ba, na gaji." Ina ta jiran su, ina ta jiran su, ba su fito ba. Sai na tuna ina fa da gyaɗa a mota, kawai na ɗauko gyaɗa na na ɓare. Gashi nan ina cin gyaɗa, still har yanzu ba su dawo ba. Na ce, "To, bari in ci gyaɗa in rage zafi." Ina ta cin gyaɗa. Can gashi da mun dawo, sai muka haɗu da traffic a hanya a Maraban Nyanya. Muka jira, kun san hanyar akwai haɗa traffic. Muka gama, na ce, "Kai, bari in ƙara rage ta da gyaɗa." Ina tafiya na ga wayannan abubuwa, na ce, "Wow, amma fa sun yi kyau." Gashi nan mun fito traffic. Oh, gashi mun dawo gida, ga mu a gate, za mu shiga Abacha Barrack. Muna shigowa na ce, "Jama'a, mi kitchen." Kawai na ɗauko plantain na fara soyawa. Ga kifin da muka siya, na ce, "Kifi, kifi, kifi." Na ɗauko spices ɗina da na haɗa da na mixing, gashi nan ina saka. Nan kuma shinkafa ta ne, already na riga na yi, na tafasa ta, na dawo da ita cikin tukunya. Nan kuma kifi na ne, ya kuka gan shi? Ah, ya Allah. Nan kuma Irish ne da nake soyawa. Na ce, "To, ku biyo ni mu ci gaba dai." Ana nan, ana nan, na tsoma kifi na a mai, ya ce choi. Nan kuma pepper sauce ne nake so za mu yi. Gashi nan tarugu ne da tattasai da albasa. Gashi nan duk na zuzuba magi na da nake so in zuba a ciki. Gani nan jama'a, abinci ya dahu. Na ce, "Kai, ni na sha wahala, barin fara ɗanɗanawa." Maryama ta ce, "Maryama can cook." To, Sadiya Kabala ma can cook. Oh, ku ji daɗi. Ku zo mu ci rice da ku.